Macen da bera a ɗakin ta ba ta iya kashewa. Bera, in bera zo ta gudu, kyankyaso ba ta iya kashewa, amma saboda tsabar kallon fim.
An ce wani attajiri wai yana so ya tabbatar da yana da kuɗi, ya je duk wai facakar da yake bai tabbata ba, sai da ya je banki ya ce yana sa a bashi dala miliyan 10. Daga malam, dala miliyan 10 in ka canza ta, malam ku ne masana tattalin arzikin ƙasa, nawa ne na naira? 3.6 billion naira. La ilaha illallah, 3.6 billion, $10 million. Ya wai ya kwa ya ɗauko mu, ɗan uwanmu ne, ba ma maka bakin ciki, Allah ya ƙara maka arziki, ba ma bakin ciki wallahi. Ya ajiye, ya gansu nashi ne, ya ce eh, na yadda ina da kuɗi, na yadda ina da kuɗi, kuma sai aka maida aka ajiye. To 3.6 billion ka raba ta gida 40, nawa zai baka? 3.6 billion 4 times nawa ne zai baka 36? Ina yan boko? 4 times nawa? 4 times 8, 36 ko? Ko ba haka bane? Ka kana magana nawa kenan? 8 ɗin nan suka kara mai 0 0 0 0 0 zai baka miliyan nawa kenan? Miliyan 900. 4 times 9 times 6 kenan? 4 times 9. To miliyan 900 ita ce zakar 3.6 biliyan naira. Zakka cikin 3.6 ka cire 900, sauran nawa? Sauran 2 point nawa? 0.9 billion. Allah ce rike wannan ka je ka bada, haƙƙina ne ba naka bane. Yanzu miliyan 900 ƙarama aiki za ta yi mana a masallacin nan? Jama'a masu wadatan mu dala miliyan 10, dala miliyan 10 sau miliyan 10, mutum nawa ne muke da su a ƙasar nan? Kar ka cire ma kuɗinka, ka cire na Allah ɗin, na Allah ɗin ka ba a ɗakin Allah. An fi ku ciyar mimma razaqnakum, ma'ana ku ba da zakka don a taimaki addinin Allah daga cikin abin da muka azurta ku. Kaga Allah ce mimma razaqnakum, don arzikin ba naka bane, kujerar mulkin ba taka bace, ƙarfin ba naka bane, na wane ne? Na Allah ne. Kai kawai custodian ne na Allah. Abin asalin abin na Allah ne. Inda za ka gane wannan, za ku taso gida guda, in kana takama da ilimi ne, a'a ai first class na samu, menene, ai ina da experience, wane ne, ai kuma ni hustler ne, ai ina zuwa wuri kaza, shi yasa Allah ya yi mani kaza, ya wane ne. To duk wanda ya ce ya ci first class a makaranta, koya mai akai ko ba koya mishi akai ba? Da shi da wanda ya koya mashi wa ya fi shi ilimi? To sai ga wanda ya koya mai bai da ko sisin kwabo, shi kuma yana da biliyoyi. Falala ce daga Allah, falala ce ta Allah. Allah ne ya dora ka custodian ne kai na Allah. Anfiqu, aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina. Menene? Wa anfiqu mimma ja'alakum.
Macen da bera a ɗakin ta ba ta iya kashewa. Bera, in bera zo ta gudu, kyankyaso ba ta iya kashewa, amma saboda tsabar kallon fim da bincike-binciken wayoyi na iska da duba tarihin turawa da rashin addini, ta ɗauki makami, tunda ai ana nuna mata a fim, ga wance ta ɗauki makami, ga wuƙa ta caka a kirjin wane, ga alamar jini nan. Tun ana kyamar abin, ana ƙi, ana ƙi, ana ƙi, har an saba da ganinsa. Da haka ba wani abu bane don ta ɗauki makami ta gwada wannan abu. Shine ɗaya daga cikin illar yaɗa fima-fimai na banza a cikin al'umma, da amfani da uslubi da makami, wai da sunan wai ana wasan kwaikwayo, haɗari ne. To ka gani, in annabi Musa ya rankwashi wani yayi nadama, to ina ga wanda zai ɗauki makami ya kashe wani?
Ai ya shiga uku. Ita kanta al'ummar da ake kisan kai a cikinta ta shiga uku. Shi kansa mai mulkin da a mulkinsa aka yi wannan kisan kan ya shiga uku. Duk wanda yake da iko da mulki da sarauta a lokacinsa aka yi wannan abun kuma bai ɗau mataki ba, wallahi ba kwa mai na ba shi rantsuwa, ya shiga uku. Saƙon Allah ne ya ishe gare ku. Kuna bari ana kashe mutane, ba kwa ɗaukan mataki, ya zama abin hirar 'yan jarida. Wance ta kashe ne ya zama hira, wance ma bayan wata kaza ta kashe wani, haka ake ta mana a ƙasar nan. Ku lura abin kamar yadda ka san remote control ne aka tsara shi. In wance ta kashe wani an yi shiru, bayan wata uku huɗu sai ka ji kuma ta daɗa kashe wani. Kuma duk mata ke yi. Har wani mara tsoron Allah ya zo ya fito ya kare wannan abin. Duk wanda ya kare an zubar da jinin wani saboda shi lauya ne, ya yi amfani da court ɗinsa ya kare ɓarna fasadi, ya shiga cikin wayas auna fil ardi fasada, suna yaɗa ɓarna a bayan ƙasa. Kuma duk mai yaɗa ɓarna a bayan ƙasa baya gama da duniya, kuma baya albarka, kuma Allah baya taimakon shi. Da haka in wani ya yi kisan kai, duk wani lauyan da ya san musulmi ne mai sallah ya ce a'a, bana shiga harkar kisan kai, ba zan kare ka akan ka kashe wani ba, gwamnati ta yi ma hukuncin da ya dace. Amma saboda kana son kuɗi, saboda kana neman suna, za ka iya fitowa ka kare wani da ya mujirmanci, wani ya kashe wani, ka ce kai kuma ka tsaya ka ce a ce ya ce ƙarya ne bai yi ba, turanci ne za a yi. Daman sharrin hukunci da dokar da ba ta Allah ba kenan. Allah kai mana afuwa.
Allah sallallahu alaihi wasallama, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne, ku ja ma 'yarku kunne. Rahama, ki shiga hankalinki. Akwai shirman da ba a yin shi a duniya. Mata kafin ke dubinki sun zo sun wuce, dubinki sun zo sun wuce, kuma har gobe haifa ake yi, har gobe haifa ake. Ba ki da abin da za ki nuna. Ni na ban taba da na sanin yin fim ba, amma yau na yi da na sanin yin fim, saboda sai an kwatance da ke yar fim ce, sai an kwatance da ke yar fim ce. Mu ba haka muka yi fim ba, kin cuce mu, kuma tsakaninmu da ke Allah ya isa wallahi. Allah ya shirya ki. Muguwa ce ke wallahi, azzaluma ce ke wallahi. Duk abin da kike yi wallahi kina sane, wallahi sai Allah ya mana mummunar sakayya. Ni ban fiye magana ba, ba kan komai nake fitowa ne magana ba. Annabi ya wuce abin wasa. Kuma dan ubanki kina gani comment ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, ana ta. Assalamu alaikum.